Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sojojin Najeriya su kasance masu martaba dimokuraɗiyya. Masana zamantakewa a Najeriya sun yi sharhi kan yadda juyin mulkin farko a Najeriya ya sauya salon siyasa da shugabanci. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba ta biyan kuɗin fansa ga waɗanda aka yi garkuwa da su daga ƙasashen ƙetare. Gwamnan jihar Tahoua da ake wato da ke arewacin jamhuriyar Nijar, Kanar Suleiman Ahmadu, ya sanya dokar haramta zirga-zirgar babura. Masu kallon mu, barkan ku da haka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sojojin rundunar sojin Najeriya su kasance masu ladabi da haɗin gwiwa da kuma haɗin kai da kuma martaba dimokuraɗiyya. Shugaban ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin sa za ta ci gaba da tallafa sojoji domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne ta bakin ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris a lokacin bikin tuna da 'yan mazan jiya na shekarar 2026 tare da bikin karrama wasu jami'ai. Ya ce a matsayinsa na babban kwamandan rundunar sojin Najeriya, yana kira ga dakarun da su kasance masu biyayya da ladabi da aminci da kuma haɗin kai. Ya ƙara da cewa ƙasa mai al'ummomi da yawa kamar Najeriya, sojoji ne ginshiƙan ƙarfin haɗin kanta. Shugaban ƙasar ya kuma buƙaci sojoji da su kasance masu martaba kundin tsarin mulki da demokuraɗiyya, wanda yana mai cewa walwalar sojoji tana da alaƙa kai tsaye da tsaron ƙasa. Ya tabbatar da cewa za a inganta kayan aikin horo da yanayin rayuwar sojoji. Yayin da yake karrama 'yan mazan jiya da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa, shugaban ya ce ba za a manta da su ba domin za su kasance cikin zukatan 'yan Najeriya. Tinubu ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai kowane ɗan ƙasa ya samu damar yin rayuwa da aiki cikin tsaro da mutunci. Alhamis ɗin nan Najeriya ta cika shekaru 60 da juyin mulki na farko wanda ya faru a ranar 15 ga watan Janairun 1966. Wani lamari da ya sauya tafiyar siyasa da shugabanci da kuma dangantakar al'umma a ƙasar har zuwa yau. Najeriya ƙasa ce mai tasowa bayan samun 'yancin kai. Matsalolin cin hanci da rikicin siyasa da rashin jituwa sun haifar da yanayi daban-daban a tsarin tattalin arziki da siyasa da kuma zamantakewa. Abokin aiki Aliyu Wali ya yi nazari tare da haɗa mana wannan rahoto.
Juyin mulkin soja na farko ya kawo ƙarshen gwamnatin farar hula ta farko tare da kashe manyan shugabanni na siyasa da na soja. Daga nan ne sojoji suka fara shiga harkar mulkin ƙasa, abin da ya kai ga shekaru da dama na mulkin soja a Najeriya. Masu sharhi na cewa wannan juyi ya zama tushen matsaloli da darussuka wanda har yanzu ƙasar ke ta faman tunƙaho da su. Daga shekarar 1966 zuwa 1999, Najeriya ta yi shekaru fiye da rabin lokaci tana ƙarƙashin mulkin soja, inda aka samu dakatar da kundin tsarin mulki, rushe majalisu, tirsasawa da kulle-kulle da kuma raunar demokradiyya. Amma bayan shekaru 60, mene ra'ayin 'yan Najeriya game da juyin mulkin soja na farko?
Ba abin da muke bin ƙasarmu sai da addu'a muke bin ƙasarmu. Amma tsirarin mutane mun same su da samun yancin kai, juyin mulkin da aka yi shekara 60 kenan yau. Mu samu ci gaba na ƙasar nan sai dai ci baya. A ce asibiti ba maganar asibiti kwakwara wanda za a ce talaka zai je ya ji daɗin rayuwarsa a inda aka ba mu ƙasa tun baya. Makarantu, ilimi, makarantar da ake sa manyan masu samu su yi makaranta daga primary, secondary school, sai ka ji malamin makaranta na kukan abincin da zai ci a gidansa ma babu shi. Kuma a wurin sa ake ɗaukar ilimin na aji a kai wannan matakin da ake zuwa siyasar na aji a kai wannan matsayin, sai ya zamanto ba a amfani da wannan. Kaga mun ci ba mun ci gaba ba ne. Ya kamata a wayoyi wannan layin daga matashiya akan wannan layin, a duba wannan lamarin daga malaman makarantar nan, a biya su salary da kyau, a kula da rayuwarsu da kyau, inda su kula da 'ya'yanmu ko dan bayanmu.
Dai sai mu iya cewa kawai gaskiya an ci gaba ta wasu ɓangarorin, kawai an ci gaba yadda duniya ta zo ta ci gaba in technology, education da sauran abubuwa, za a iya cewa an ci gaba ta wannan ɓangaren. Amma dai ɓangaren yadda aka ɗauko ci gaban arewa da haɗin kan arewa da ci gaban Najeriya, watakila da yanzu mun yi nisan da ba a san inda muka tsaya ba, da watakila sun an ɗora daga inda suka tsaya.
Wato rushe su.
Gaskiya rushewa aka yi da aka zo sojoji suka zo suka ci gaba da abin da suka yi, sannan kuma su ma 'yan siyasa su da suka dawo suka zo suka dora daga inda cin amana da sauran abubuwa makamancin wannan, ba su tsaya sun yi gaskiya irin wancan lokacin ba.
Dan tun bayan da suka tafi, gaskiya abubuwa baya suka dinga yi, baya suka dinga yi. Mun tuna iyayenmu za su dinga cewa zamanin Sardauna an yi kaza, zamanin Sardauna da zamanin Sardauna an yi kaza. Tun zamanin su Shehu Shagari a jamhuriya ta biyu kenan da suka dawo, su ma duk an fara abin nan irin waɗannan.
Masana na cewa tunawa da juyin mulkin soja na farko ba wai don waiwaye kawai ba ne, sai dai domin tunawa kan mahimmancin adalci, shugabanci na gari da kare dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Wali a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano a Najeriya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba sai an fayyace masa matsayinsa a jam'iyyar, kuma sai an dawo da takardun manufofin da suka rubuta kan yadda za a tafiyar da rayuwar talakawan Najeriya. Sanata Kwankwaso ya jaddada cewa dole ne sai kuma an fayyace masa matsayin magoya bayansa da kuma gwamnatin jihar Kano a jam'iyyar kafin yanke duk wata shawara. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana haka ne a ranar Laraba a gidansa da ke Miller Road a nan Kano, yayin da yake karɓar shugabanni da magoya baya da ƙananan hukumomin Rano da Dawakin Tofa, tare da wasu mambobin tafiyar Kwankwasiya da suka sake jaddada biyayyarsu ga jam'iyyar NNPP. Sanata Kwankwaso ya ce burinsa shine kare muradun al'umma, musamman talakawa, tare da tabbatar da cewa duk wata tafiya ta siyasa za ta amfanar da magoya baya da kuma jama'ar jihar Kano baki ɗaya. Mai fashin baki kan diplomasiya, Ambassador Ismail Ahmad, ya bayyana cewa a yanzu Najeriya na neman haɗin kan Amurka domin ta gamsar da ita cewa ba a kashe Kiristoci a ƙasar. Sharhin nasa ya biyo bayan ɗaukar nauyin wani kamfani da Najeriya ta yi domin sauya tunanin Amurka kan ikirarin Amurkan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Mai fashin bakin Ambassador Ismail Ahmad ya ce Najeriya ta ɗau matakin ne bisa dalilai na bisa laliban yadda za ta samu zaman lafiya da Amurka.
To, ita gwamnatin Najeriya za ka iya cewa ta tsinci kanta a tsaka mai wuya, domin duk wasu hanyoyi da za su sa kada ta samu babban matsala da Amurka, musamman abin da ya shafi Amurka ta riƙa shigowa tana kawo hare-hare ba kai ba gindi ba tare da izinin Najeriya ba, shine Najeriya take kaucewa. A ƙoƙarin da gwamnati ta yi wurin ganin cewa an samu warware wannan matsala da aka kitso ta ta hanyar diflomasiyya, akan haka aka tsinci kai har aka kai ga samar da irin waɗannan kamfaninnika waɗanda dama can su Amurka akwai su. Kamfaninnika ne da ake kiransu lobbyist groups, waɗanda aikinsu ne su samu kuɗi domin su sasanta irin waɗannan matsaloli. A siyasance akwai su, a harkar neman kwangila akwai su, sannan wannan zamani na abin da ake kira labaran ƙarya su ma akwai su, irin su wannan kamfanin. Saboda haka ba laifi ba ne idan gwamnatin Amurka ta nuna wa Najeriya cewa ga irin hanyoyin da za a bi domin a gamsar da ita, domin kowa ya san cewa suna wasu abubuwan ne da yawa saboda neman kuɗi.
Ya kuma ƙara da cewa Najeriya ba laifi ta yi ba don samun kamfanin Amurkan ya yi mata wannan aiki.
Dan Najeriya ta bi dukkanin wasu hanyoyi a ga cewa an gamsar da Amurkan cewa abin da take faɗa ɗin ba haka ba ne, wannan ba laifi ba ne, ba kuma za a kalle shi a matsayin ɓarnar kuɗi ba. Su can suna da irin waɗannan kamfaninnika, suna da irin waɗannan ayyuka. Saboda haka gwamnatin Najeriya ba laifi ta yi ba don ta bi ta hannunsu ɗin. Abu na biyu kawai shine a ta ya za a tabbatar a bi ta hannun nasu kwalliyar za ta biya kuɗin sabulu. Abu hanya guda ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, idan da gaske gwamnatin Amurka ta ɗauki abin cewa ba ta sani ba Kiristocin yi musu ake yi su su kaɗai, to irin wannan kamfaninnikan suna iya su warware matsala. Amma in dama da gangan ne gwamnatin Amurka ta kitso don ta samu kuɗi ko kuma ba ta kwangiloli masu tsoka a Najeriya, to wannan kamfanin zai aiki. In kuma dama tana da wata ɓoyayyen manufa da take so ta cimma ta haddasa fitina a Najeriya, to duk inda za a je a dawo irin wannan kamfaninnikan asarar kuɗi ne, ba za su yi ba har sai sun kai, ba su biya buƙatar da ake so ba har sai ita gwamnatin Amurkan ta yi ƙoƙarin cimma abin da ta saka a gaba. Saboda haka dole gwamnatin Najeriya dole za ga yanzu a tsaka mai wuya take, ba ta san neman hanyoyi take yi na duk inda za a kai ga an sasanta ba tare da an samu irin waɗannan manyan matsalolin ba.
Wanda za su kai ga asarar rayuka da lalata tattalin arzikin ƙasa da irin gwamnatin Amurka ta saba yi a gwamnatoci da dama waɗanda ta kafa wa ƙahon zuƙa.
Najeriya za ta kashe kimanin dala miliyan 900,000 wajen biyan kamfanin domin ta warware zancen zargin bacin a ɓangaren guda da kuma Najeriya na fama da matsaloli daban-daban. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada matsayin cewa ba ta biyan kuɗin fansa ga waɗanda aka yi garkuwa da su. Ta ce jami'an tsaro suna dogara ne da matsin lambar soja da kuma ayyukan leƙen asiri wajen kuɓutar da waɗanda aka sace. Ministan tsaro Christopher Musa ya bayyana haka a cikin wata hira da wata kafar yaɗa labarai. Ya jaddada cewa yawancin waɗanda aka kuɓutar ana samun nasarar sako su ne bayan muhimman ayyukan tsaro. Ya ce kawai suna ɗauka ana biyan kuɗin fansa ne, misali duk lokacin da aka yi garkuwa da yara daga makarantu, sojoji kan shiga daji su matsa wa 'yan ta'adda har su gudu su bar yaran, sannan a kwaso su. Babu batun biyan kuɗin fansa, domin biyan kuɗin fansa yana ƙarfafa 'yan ta'adda. Ya shawarci iyalai da al'umma su riƙa sanar da hukumomin tsaro idan an yi garkuwa da dangin su maimakon yin tattauna da wasu masu garkuwan. Ministan tsaron ya kuma gargaɗi al'umma da su daina hulɗa da 'yan ta'adda, ciki har da sayar musu da abinci da sauran kayayyaki. Janar Musa ya kira da a ba jami'an tsaro haɗin kai, yana mai cewa bayanan sirri daga 'yan ƙasa suna da matuƙar mahimmanci wajen kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Wani masanin harkokin yau da kullum, Malam Bello Zaki, ya yi bayani akan illolin yawaitar haraji kan al'umma. Ya bayyana haka ne cikin tattaunawarsa da gidan rediyo talabijin na Muhasa.
Mu a Najeriya musamman da ba a yi, sanda aka fara yi sai zamanto bako. Farkon zuwan shi aka ce kashi 5, mutane suka yi ta kuka, a kwana a tashi bakwai, kashi 7.5, ya dinga hawa dai har ma zuwa wannan karan, wannan lokacin. So saboda haka abin nan ne wata kawo haraji ne mai kyau, tunda ba kan kowa yake ba, sai kan wanda yake da buƙata yake da kuma yadda zai sai wannan kayan, ba da matsala. Amma tsawwalawan shine ba daɗi. Misali ko su masu hannu da shuni in suka saya, kada a sa musu harajin fiye da ƙa'ida, duk da cewa za su iya biya. Kuma hanya ce ta masana tattalin arziki cewa hanya ce ta hana sayan wasu kayayyaki ga masu son jin daɗi, ko kuma hanya ce ta raba arzikin ƙasa. Domin yanzu misali kamar kayan aikin nan naku, ba za a ce sai kun sa VAT ba, sai a ce to abinci ba wannan haraji na VAT. Amma in za ku sai gwal, yari ko wani abin nan na ƙyale-ƙyale na rayuwa wanda bai zama dole ba, sai a ɗora wannan harajin. To matsalar ita ce ana ganin cewa in aka tatsi attajiri aka samu wani abu domin tafi da rayuwar talaka, wani lokacin attajiri yana yar dabarun shi kuma zai koma da nauyin akan talaka. So shi sa ake sara ake duban bakin gatari. Idan aka sa VAT ɗin ya wuce ƙa'ida, to ta kan talaka zai koma, tunda shi wannan attajirin akwai hanyoyin da ke samun dukiyar shi. Mai wani ɗan kasuwa ne, in ka sa mai VAT wajen sayan gwal, sai koma sai ɗaga farashin wani abu da ya zamanto dole, ko shinkafa ko gishiri ko suga ko magi. So saboda haka shi sa ake ɗin daidai gwargwadon iko, yanda in aka taɓa shi aka tatsi wannan harajin ba zai ji ba, tunda yana da halin. Amma shi talaka in aka ce biya wannan, sai ɗebe kusan abin da ke hannunsa.
Kotun Majistare mai lamba 4 da ke zamanta a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi ta bayar da umarnin tsare wasu mutane biyar a gidan yari kan zargin kashe jami'in hukumar Civil Defense reshen jihar Kano. Waɗanda ake tuhumar sun haɗa da Aminu Isa da kuma mutane huɗu bisa zargin haɗa kai da farwa jami'in hukumar tsaron ta Civil Defense mai suna Abdulrauf Al'ahmad Sharifai har suka halaka shi. Lauyan gwamnatin jihar Kano kuma mai gabatar da ƙara, Barista Awal Usman Usman, ya gabatar da su, inda jami'in kotun Aminu Kura ya karanto musu kunshin tuhumar waɗanda ake zargin kuma suka musanta. Sai dai lauyoyin waɗanda ake zargin sun roƙi kotun ta ba su belin waɗanda suke karewa, inda lauyan gwamnatin jihar Kano ya roƙi kotun ta ba su wata rana don kawo shawarwarin gwamnati. Da farko ana zargin ɓata garin ɗauke da makamai inda suke yunƙurin satar dukiyar al'umma lokacin da jami'in ya yi ƙoƙarin dakatar da su har suka yi amfani da makamai suka jikkata shi sannan suka kashe shi. Alƙalin kotun Rakiya Lami Sani ta ɗage ci gaba da shari'ar har zuwa ranar 10 ga watan Fabrairun 2026 tare da bayar da umarnin tsare su a gidan yari.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen ma gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhataTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Tawa da ke arewacin jamhuriyar Nijar, Kanar Suleimani Ahmadu, ya sanya dokar haramta zirga-zirgar babura a ƙananan hukumomin Cintabaradin da Kawo saboda barazanar tsaro. Wata sanarwa da gwamnan ya rattaba wa hannu ta ce matakin zai soma aiki daga ranar 2 ga wannan wata na Janairu da tsakar dare. Wannan ne karan farko da aka taɓa saka irin wannan doka a yankin mai makwabtaka da Mali, guda daga cikin ƙasashen Sahel da ayyukan ta'addanci suka ta'azzara matuƙa. A cewar mahukunta yankin da ke kare, wannan sabuwar doka ta haramta amfani da babura masu kafa biyu matakin rigakafi ne kan yadda ake ganin ta'azzara ayyukan ta'addanci a Mali, wanda kuma galibi 'yan ta'addan ke amfani da baburan masu kafa biyu wajen kai hare-hare. 'Yan ta'adda sun kashe mutane 14, rabin su yara ƙanana ne, a wani hari da suka kai a yankin arewa maso yammacin Kamaru inda ake magana da Turancin Ingila. Gidan talabijin na ƙasar ta Kamaru ya rawaito gwamnan yankin arewa maso yamma Adolphe Lele Lafrique ne ya ce an kai mummunan harin a ƙauyen Guidado. Gwamnan ya ce a ranar Alhamis ɗinnan harin 'yan ta'addan suka kai wa farar hula ya yi ajalin mutane 14 da suka hada da namiji babba guda ɗaya da mata manya shida da yara ƙanana bakwai da ke da shekaru tsakanin 2 zuwa 11. Gwamnan yankin na arewa maso yammacin Kamaru ya ce an kwashi mutanen 14 zuwa asibitocin da ke makwabtaka da ƙauyen don kula da lafiyarsu. Yana mai ƙara da cewa shugaba Paul Biya ya bayar da umarnin a ɗauki matakin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabar riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta yi wata tattaunawa mai tsawo da armashi ta waya da shugaban Amurka Donald Trump, inda suka tattauna kan alaƙar ƙasashen biyu. Bayan tattaunawar ta waya, Trump ya ce a yanzu an samu fahimtar juna sosai tsakanin Amurka da Venezuela, inda suna ɗasawa, har ma ya bayyana shugabar a matsayin mai ban mamaki. Wannan tattaunawa ita ce gana ta farko da aka sani tsakanin su tun bayan hamɓarar da shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Rodriguez ta karɓi ragamar mulkin Venezuela a matsayin shugaban riƙon ƙwarya ne bayan da Amurka ta kame tsohon shugaban ƙasar a farkon watan Janairu, inda ta kai shi ƙasar ta da kuma gurfanar da shi a gaban shari'a kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi, lamarin da ya janyo sabon yanayi na siyasa a Caracas. A fagenmu na wasanni, wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandori ya shigo fagen da kuma labarta mana da take kasancewa a duniyar wasanni.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni daga gasar NPFL ta Najeriya. Alamu dai na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta fara dawowa kan ganiyarta bayan da ƙungiyar ta sami nasara sau biyu a jere. A yammacin jiya ƙungiyar ta Kano Pillars ta tattaki zuwa Nasarawa United, inda ta doke ƙungiyar da ci 1-0. Idan muka tsallaka ƙasar Morocco kuwa, a daren jiya ne tawagar ta Atlas of Morocco ta samu nasarar kaiwa wasan ƙarshe na wata babbar gasa a karon farko cikin shekaru 50. Tawagar ta doke Super Eagles ta Najeriya ne a bugun fanarati, inda aka tashi da ci 4-2 bayan da aka tashi wasa 0-0 a minti 90 da aka fafata. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu 'yan Najeriya kan yadda suka kalli rashin nasarar.
Na ji haushi, ban ji daɗi ba, don babban farin ciki na shine ƙasa ta ta kasance a cikin nasara ko da wani lokaci. To amma sun faranta min a baya, saboda haka bayan da aka saba ba, hakan nan dai za mu rungumi kaddara.
Da aka zo ana dukan fanaran nan, aka ci, kowa ya ci 1-1, aka zo namu ɗaya ya barar. To daga wannan lokacin ma ni saboda hauhi da na jima tafiya ne ban tsaya na ƙarasa jin wannan ɗin bal ɗin ba.
Gaskiya ban ji daɗi ba, saboda mu muna kishin ƙasanmu. Komai lalacewa ƙasarka, kamata ya kai kishin ƙasarka, to a haka ci gaba kai ma zai zo ma. Gaskiya ba mu ji daɗin haka ba.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan da kuka kalla. Yanzu haka Najeriya za ta fafata da ƙasar Masar a wasan neman na uku, ita kuwa Senegal za ta fafata da ƙasar Morocco a wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin AFCON, wasan da zai zo a ranar Lahadi mai zuwa. Rahotanni sun tabbatar da cewa Kylian Mbappe ya dawo atisaye kuma zai fafata a karawar da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante. A wani labarin kuma, Liam Rosenior ya nuna ƙwarin gwiwa kan yadda ƙungiyarsa ta Chelsea ta fafata da ƙungiyar Arsenal a daren jiya.
Duk da cewa Chelsea ɗin ta yi rashin nasara da ci 3-2. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Da rahoton wasannin muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci sojojin rundunar sojin Najeriya su kasance masu ladabi da haɗin kai da kuma martaba dimokuraɗiyya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba ta biyan kuɗin fansa, ta ce ga masu garkuwa da mutane, da ta ce jami'an tsaro suna dogara ne da matsin lambar soja da kuma ayyukan leƙen asiri wajen kuɓutar da waɗanda aka sace. Masana zamantakewa a Najeriya sun yi sharhi kan yadda juyin mulkin farko a Najeriya ya sauya salon siyasa da shugabanci da haɗin kai da zamantakewa daga ƙasashen ƙetare. Gwamnan jihar Tawa da ke arewacin jamhuriyar Nijar, Kanar Suleiman Ahmadu, ya sanya dokar haramta zirga-zirgar babura a ƙananan hukumomin Cintabaradin da Kawo saboda barazanar tsaro. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.